Wasu yaran ƙanana sun yi ƙanana sosai, wata shekarar ta 3, wata 4, wata 5, wata 6, wata 9. Za a tashi ana aiken yara. Idan da duniyan nan tamu a kwance take, hankali a kwance yake, yanzu kun san yanayin da muke ciki. Yanzu yarinyar ki tana lafiya lafiya, kin aike ta ko kin tura ta makaranta, za a yi miki raping ɗin yarinyar ki, yarinya ƙarama za a yi raping ɗinta, an lalata mata rayuwa. Iyaye ba sa tashi aikan ƙananan yara wani bin sai da daddare, sai yamma ta yi. Lokacin da ya kamata a ce idan aiken ya zama dole, ke ki saka hijabinki da kanki, ki tafi ki je ki biya ma kanki buƙata, ki je ki yi aiken da kanki. Amma lokacin ne za a tura ƙananun yara a ce su je su siyo abin nan. Wata idan ta ce ma ba za ta je ba, mama dare yayi, har a buge ta. Bai kamata ba. Ya kamata a ce ke ki tashi da kanki ki je ki siyo, idan har fa abin ya zama dole sai kin je kin siyo. Amma a tura ƙananun yara. Kuna dai ganin zamanin da muke ciki yanzu, rayuwa ta sauya. Yanzu yanzun nan zaka ga mutum, an jima a ce maka babu shi. Kin aiki yarinyarki, idan kika dawo kika ji mummunan labari a kanta ya faru, a ce miki ga abu can ya faru da wance. Yaushe hankalinki zai kwanta? Kina da na sanin me yasa ma kika aike ta a lokacin da da na sanin ba shi da amfani. Dan Allah iyayenmu a kiyaye, a daina aiken yara da magariba.